Wakilan ƙungiyar waɗanda suka haɗa babbar ƙofar shiga kamfanin sadarwar tun da sanyin safiya domin tabbatar da umarnin da uwar ƙungiyar ta ƙasa ta basu, sun kasance suna rera waƙoƙin nuna goyon baya na ƙungiyoyin ƙwadago daban-daban. A jawabinsa, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta jihar Kano, Kwamar Kabiru Ado Minjibir, ya bayyana cewa rufe kamfanin sun yi shi ne bisa buƙatar sake bunƙasa yanayin aiki na ma'aikatansa. Shugaban ya ce yunƙurin ya biyo bayan girmama umarnin shugabannin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa domin rufe babban ofishin kamfanin sadarwar na MTN da ke nan Kano da sauran ofisoshinsu da ke faɗin ƙasar nan.
Kuma mun yi nasarar rufe wannan ofis daga misalin ƙarfe 6 zuwa yanzu. Dalili kuma shine saboda sun hana ma'aikatansu su yi kuma su shiga ƙungiya da suke buƙata. Sannan kuma suna azabtar da ma'aikata da suke aiki sakamakon rashin ƙungiya. Sannan
Ya ci gaba da cewa shugabannin kamfanin sun hana ma'aikatan nasu kafa ƙungiyoyin ƙwadago tare da kare haƙƙin ma'aikata, sannan kuma kashi 80 na ma'aikatan sun kasance ne na wucin gadi, inda ya jaddada cewa sun kuma keta dokar ƙungiyoyin ƙwadago ta ƙasa da ƙasa, wanda hakan ya haifar da bautar da ma'aikatan nasu. Kamar Kabiru Ado Minjibir ya ƙara da cewa tun a watan Oktoba na shekarar da ta gabata shugabannin ƙungiyar ƙwadagon ta ƙasa ke tattauna da kamfanin, amma har yau babu wani kyakkyawan sakamako da aka samu, wanda hakan ya haifar da rufe dukkanin ofisoshinsu da ke faɗin Najeriya. Daga nan sai ya yi kira ga jami'an kamfanin da su ba wa ma'aikatansu damar gudanar da harkokin ƙungiya kamar yadda yake kunshe cikin dokar ƙungiyoyin ƙwadago ta ƙasa da ƙasa da nufin cimma burin da aka sanya a gaba.
Don haka wannan abu izina ne ga sauran kamfaninnika na sadarwa da kuma sauran kamfaninnika ma da muke da su a nan jihar Kano waɗanda suka yi nema daidai su hana ma'aikatan mu su yi ƙungiya. Sani cewar bayan wannan su ma muna nan tafi duka wani kamfani da yake ganin cewar ya fi ƙarfin doka.
Da yake mayar da jawabi, mai riƙon muƙamin babban manaja na ofishin kamfanin da ke nan jihar Kano, Malam Hassan Abdulhamid, ya bayar da tabbacin bin umarnin ƙungiyar ƙwadagon da nufin bunƙasa walwalar ma'aikatansu. Ya ce kamfanin zai ci gaba da girmama dokar kafa ƙungiya, inda ya ƙara da cewa suna aiki tuƙuru ba wai kawai su bunƙasa walwalar ma'aikatan da kare haƙƙoƙinsu kaɗai ba, har ma da sanya kamfanin zama wuri mafi kyawu na gudanar da aiki a faɗin ƙasar nan. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.